Me yasa suke haka? Da yawan lokaci muna canja wa mutum status, matsayi na rayuwa, sai kuma mu ce muna so ɗabi'arsa kar ta canja. Wannan mustahili ne, ba zai yiwu ba. Babu wanda za ka canja matsayin rayuwa kuma ka ce kada ɗabi'arsa ta canja, ba zai yiwu ba, bai yiwuwa. Shine gwarancin da wasu daga cikin 'yan siyasa suke, sai su ɗauko wanda ba kowa ba sai su mai da shi kowa, sai su ce kuma yana so ya ci gaba da yin musu biyayya kamar ba kowa ba. In kana so ya ci gaba da yi maka biyayya a matsayin ba kowa ba, su da haka idan ka ɗauko mace da sunan aure, ko da ɗalibar ka ce, yanzu ka canja ta daga ɗaliba ta zama mata. Kada ka sa ran halin ɗalibai daga gurinta. Sai ta zo ta haihu, ka canja ta daga 'ya yanzu ta zama 'ya kuma uwar wasu. Sai 'ya'yanta suka balaga suka girma suna neman shawararta da albarkarta, yanzu ka mai da ita jagora, ita ma tana da al'ummar da take jagoranta. Shi ya saka ko a fadar sarakuna in ka je, gaisuwar dagatai da hakimai daban da gaisuwar gama gari, saboda su suna da gari, suna da wasu jagorori, su ma shugabanni ne. Saboda haka yanzu ka mai da ita shugaba na wani yanki daga cikin yankin rayuwarka, gunduma daga gundumominka. Duk inda ɗan siyasa ya kai ɗaukaka, in ya zama ciyaman, alaƙarsa da gwamna ta fi gama garin ɗan siyasa. Saboda yanzu shi ma shugaba ne, za a yi mitin da shi, za a yi retreat, za a yi waye. To ita ma yanzu ta zama abin da Turawa suke cewa stakeholder. To mafarkin sai ta yi maka biyayya irin waccan da ka sani ba gaskiya ba ne, kuma abu ne mustahili ne. Yanzu ta mallaki hankali kanta, ta ƙara shekaru, yara sun girma, ta daɗe daɗe a bauta 'yanci. A'a, kada a saka rai sai an samu yadda aka saba. Da in ina magana ba ta musu, in ina kaza haka ne. Daɗin ai kamar da daɗin mana sai a ci gaba da daɗin. Me yasa ka bari? So da haka maza sai mun sassauto, sai mun kalli yanayi da canjin abubuwan da yanayin yake taho da shi. Ba daina biyayya mata suke yi ba, ba raina ka suke ba. Yanzu wasu abubuwan sun shiga kawunansu wanda da babu su a ciki. To in dai status, in dai kiɗa ya canja, dole rawa za ta canja. Sannan a farkon lokaci bata da abubuwa da yawa na damuwa, amma duk wacce ka rayu shekara 20 da ita, wallahi tana da ƙofofi da yawa na rashin kyauta da kai mata. Ka ƙaro kishiya, ka yi kaza, ran nan ma ba kai kaza ba, ka zage ta 1900, ka yi duka, sheɗan zai ta kawo mata. Saboda haka banda alfarmar aure, babu gurin da za a yi biyayya ta tsawon zaman gidan aure, amma ci gaba da haka. Wallahi duk wanda ya daɗe, ko mai gadi ne, Anty Lami, ya daɗe ne muku gadi, za ki ga ya zama wani ƙaramin ɗan gida. Kin dawo wallahi ba lallai ya tashi da gudu buɗe ƙofa. Yana nan shi ma yana jin kamar ya za a yi da ni. To balantana mata da kusancin ku ya kai. So da haka ba daina suke ba, ba raini suke ba, salo abin yake canja. Yana zama matsala da raini idan ka kasa mu'amalantar abin. Idan ka zama furious and too wild, ka zama wani mahaukaci mahaukaci da waye, to za ka kuma tunzura ta. Za ta fita daga cikin, tunda yanzu ta zama mai kingdom biyu, tana da masarautu biyu. A nan masarautar ita masarautar birni ce, ita hakimi ce. A can masarautar kuma ita ce oga at the top. To shine a gunka kenan, za ta fita daga masarautarka sai ta koma masarautar 'ya'yanta, ta ci gaba da ikonta, su mai da kai ware. Kai kuma ka zama sarki ba al'umma, sai ka zama rumfar kasuwa babu mutane. So da haka sai mun canja dabaru yadda muka lallashe ta tana ƙarama har ta yadda muka aure ta, muka zo kuma muna sai mata kan kifi da alawoyi tana farkon aure, har ta zama gogaggiya, wata ran sai dai ka bata kuɗi. To haka take ta canjawa, kai za ka yi ta canja don ka ci ribar abin. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.